أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Daga cibiyar watsa labarai ta Nurul Haq News, hasken gaskiya, muke farin cikin ci gaba da shirin nan namu, Gaskiya Mai Ɗaci, kashi na bakwai. A shirin namu na yau, yan uwa, za mu mayar da hankali ne kan karanta wasu rahotanni da cibiyar bincike da adana muhimman bayanai, wanda wannan wani ɓangare ne na majalisun dokoki na Amurka. Kuma wannan cibiya, 'yan uwa, ita cike tattara bayanai da kuma dokoki da kuma dabaru da salo da bukatu na Amurka, musamman akan muradan na Amurka na ƙasashen waje. Wannan cibiya ita ce cibiyar nazari da bincike a taƙaice akan sha'anin tafiyar da mulkin duniya da Amurka ke yi. Wannan cibiyar na adana bayananta da kuma inganta su da kuma samun matsaya kuma fita ta hanyar gayyatar wani ɓangare na majalisa da 'yan takarda da masu riƙe da manya-manyan mukamai na ƙasa da hukumomin leƙen asirin Amurka da tsaron cikin gida da siyasoshin shi na waje da kwamitin kula da tattalin arzikin ƙasar da hukumomin da suke kula da tattalin arzikin duniya, su bayar da matsayarsu bisa abin da zai fi dacewa da dokokin Amurka da kuma dokokin duniya. Wannan cibiya tana adana bayananta ne, tatattun bayananta, wanda har su kansu Amurka da wayannan bayanai suke yin amfani. Sunan wannan cibiya CRS, ma'ana Congressional Research Service, wanda an kafa ta tun shekarun 1914 a tsagin 'yan majalisu da kuma shirya dokokin ƙasar. Zan ɗan yi nutso a cikin rahotanninsu domin akwai wasu ababe da ya kamata mu lura da su. Akwai wani abu da ya kamata duk wani musulmi da yake son fahimtar wasu al'amura da ba zai taɓa gane su ba, ko kuma da yake tan ba zai iya sanin su ba, wataƙila da karen da ya gama jin wannan rahoto na wani yau zai kalli wasu al'amura a daidai, da kuma yana kallon su ba a daidai ba, sannan zai koma yana kallon wasu al'amuran ba a daidai ba wanda da yana kallon su a daidai. Domin idan baka san jiya ba, baka fahimci yau ba, to da wahala ka fahimci me zai faru gaba. Dole mu san cewa ta ina aka faro, daga ina aka taho, a ina ake, kuma ina aka dosa. Duk da wannan rahoto bai shafi ƙasar mu ba, ko in ce bai shafi Gabar ta Tsakiya ba a zahiri, amma ya shafe mu Gabar ta Tsakiya, ya kuma shafi Afirka, ya shafi duk wani musulmi ma. Kuma ta hanyar wannan rahoto, in yana gwama rahoton akan kansa da kuma ƙasarsa, to zai gano wasu al'amura da yawa da ya kasa gane su, zai fahimci abubuwa da yawa da in ba da ban ya fahimci nan ɗin ba, da wahala ya iya fahimtar ya suke. Wannan cibiya ta Congressional Research Service ta wallafa wannan rahoto da zan karanta muku a ranar Disamba 23 ga watan Disamba shekara ta 2004 ta wallafa shi. Ga masu son su yi bincike don su gano inda abin yake, su rubuta crsreports.congress.gov, wato gov, zai kai su wannan sashi. Idan kuma rahoton kai tsaye suke son su karanta, kawai su rubuta CRS 22009. Da ka ɗora wannan akan browser ɗinka, zai kawo ka wannan gurin da nake karantawa, sai a karanta, domin ni ba gaba ɗaya zan iya karantawa ba saboda yawansa. Zan dai ɗauko wasu wurare masu muhimmanci ne in gabatar mana don mu fahimci wasu abubuwa da ya kamata mu fahimta. Amma matasa da 'yan boko, ku sauke wannan PDF ku karance shi daga farko har ƙarshe, za ku fahimci abubuwan da ban kai ga faɗar su ma a cikin wannan rahoto nawa. Bari mu ci gaba. Sunan wannan rahoto shine Education Reform in Pakistan, yadda aka canza fasalin bayar da ilimi ko kuma taswirar ilimin a ƙasar Pakistan. Ga yadda rahoton ya fara. Pakistan primary education system ranked among the world least effective. The Bush administration, Congress, and 11 September Commission each have identified this issue as relevant to U.S. interest in South Asia. Legislation passed by the 108 Congress called for U.S. to support, improve, and expand access to education of all Pakistani citizens and require the Secretary of the State to report Pakistan's education reform strategy and the U.S. strategy to improve relevant existence. I'm sorry, relevant assistance. This report review education reforms effort in Pakistan and U.S. assistance and include discussions of current policy.
Rahoton ya ƙara, ko in ce ya fara da cewa ilimin firamare ko tsarin ba da ilimin firamare a ƙasar Pakistan yana daga cikin mafiya ci baya a wannan duniyar. Gwamnatin Bush ta Amurka da kuma taron 'yan majalisu da kuma hukumar sa ido akan harin September 11 na Amurka, dukkansu sun bayar da shawarwarin cewa lalle Amerika ya kamata ta samar da wani yanayi ko kuma Samar da buƙata ta musamman domin sa hannu ko tsoma hannunta a kudancin Asiya, wato inda Pakistan da Afghanistan suke kenan. Har ma wannan ƙuduri ya samu lamuncewar doka ta 'yan majalisa a Congress ɗinsu na 108, inda majalisar da kuma wannan hukuma ta yi kira ga Amurka da ta taimaka da kuma inganta da kuma faɗaɗa harkar ilimi da kuma ba wa kowane Pakistani dama ya sami ilimi a cikin wannan ƙasa. Majalisar ta yi umarni da sakataren gwamnati da ya kawo rahoto na yadda za a fito da sabbin hanyoyi yadda za a inganta sha'anin ba da ilimin firamare a ƙasar Pakistan. Su ma kuma Amurka su fidda sabbin hanyoyinsu wanda za su zo da tallafinsu. Wannan rahoto ya sa ido kuma ya kalli yanayin yadda ake bayar da ilimi a ƙasar ta Pakistan da kuma yadda taimakon Amurka zai shigo cikinsa. Sannan har da tattaunawa ma akan sha'anin siyasar ƙasar baki ɗaya. Majalisar dai ta Amurka ta fidda wasu hanyoyi da kuma dalilai da kuma matsaloli wanda suka sa dole Amurka ta sanya hannunta a cikin wannan yanki na kudancin Asiya. Dalilan su ne zan karanto, a cikinsu za mu sha namu karatun. Dalili na farko shine, kuma za a sha mamakin yadda al'amuran suke faruwa, amma dai zan riƙa tafiya duk gurin da na ga akwai sarƙaƙiya, insha Allahu zan warware ta. Na farko shine, yan uwa, the Bush administration states that the top U.S. official goal in Southern Asia is combating terror and the conditions that breed terror in a frontline state of Afghanistan and Pakistan. Manufarsu ta wacce ta tirsasa musu dole ne su sa hannunsu a wannan yanki na kudancin Asiya, saboda dole Amurka ta shiga domin ta canza ɗabi'un mutanen da suke wannan yanki daga ta'addanci da kuma abin da yake haifar musu zuwa ta'addanci ne, musamman rundunonin da suke kalubalantar Amurka kamar Afghanistan da kuma Pakistan. Wannan ya dace da kiran da ita majalisar ta yi wa gwamnatin ta Bush cewa lallai ta sa hannunta a cikin ɓangaren ilimi domin samar da yanayi, sannan kuma a tattauna akan sha'anin mulki domin dawo da demokuraɗiyya. Wannan ya biyo bayan tun harin 11 ga watan Satumba, wanda wannan rahoto ya bayu zuwa ga bawa Amurka wannan shawarwari, duk da dai shawarwari ne da za su ɗauki lokaci kafin a samar da natijarsu. A dai shekarar 2004, Majalisar Dokokin Amurka ta yi kwaskwarima a kan wasu dokokinta na leƙen asiri da kuma fuskantar 'yan ta'adda ko kuma kare yaɗuwar ta'addanci a duniya, inda suka ƙara umartar dai Amurkan da cewa lallai ta sa hannunta akan lallai a tabbatar da cewa an canza yanayin tsarin da ake bawa da ilimi a cikin ƙasar ta Pakistan. However, for many observers, it is a curriculum taught in some Pakistan religions schools, madrasas, that represent the most daunting socio-cultural obstacle to President Musharraf. State the goal of enlightening moderation. The number of madrasas in Pakistan increased more than tenfold from 1947 to 1988. In apparent correspondence with the deterioration of Pakistan's public education system, the Taliban movement itself began among the students attending Pakistani religious schools. Among the more than 10,000 madrasas training up to 2 million children in Pakistan are a small percentage that been implicated in teaching militant anti-Western, anti-American, anti-Hindu and even anti-Shia values. Suka bayyana cewa, 'yan uwa, masana da kuma manazarta sun gano cewa tsarin yadda ake bayar da ilimi da kuma jadawalin bayar da ilimin, wato curriculum, da kuma aƙidu da suke cikin tsarin bayar da ilimi na addinin Musulunci a Pakistan shine ya taimaka wurin ba da gudunmawa akan abin da ake gani wurin canza ɗabi'a da halayen mutanen Pakistan ɗin. Wannan cibiyoyi da ake koyar addinin Musulunci a cikinsu ana kiransu da suna madrasas, da Larabci a ce madarasa. A wannan madrasas ɗin, a nan ne da yawa ake koya wa mutane wasu al'amura waɗanda suke bayuwa zuwa ga ta'addanci. A cewar Amurka, adadin irin waɗannan makarantu sun ƙaru sosai, sun ninninka adadin da aka ɗauko lissafin shekara 1947 zuwa 1988. A tsakanin abin da bai wuce shekara 40 ba, an samu irin waɗannan makarantu sama da 10,000 A lunguna da saƙunan wannan yanki na Afghanistan da Pakistan. Kuma wayannan makarantu aƙalla sun koyar da mutum sama da mutum miliyan 2. A cikin wannan miliyan 2n kuma akwai waɗanda ake koya musu harkar soji, ma'ana harkar fada kenan, ake koya musu ƙin jinin Turawan Yamma, ake kuma koya musu ƙin jinin Amurka, ake koya musu ƙin jinin Hindu, ma'ana masu addinin Hindu, Indiyawa kenan, sannan ake koya musu ƙin Shi'a. Bari na tsaya a nan idan wani bayani mai matuƙar muhimmanci. Ya kamata ku sani wannan maganar Amurka na yin ta ne fa a shekarar 2004, kuma matsalar nan an gino ta tun shekarun 1980, ko in ce da 70 aka gino ta. Wayannan madrasas ɗin makarantu ne da aka ƙirƙire su domin a riƙa yaɗa wasu aƙidu na tsauri addinin Musulunci, wato extremism, da kafirtawa da mushirkantawa da kallon kowa kafiri sai wanda yake kan wannan firka taka. Wannan shine aƙidar da aka yi ta ɗura wa Pakistanai da kuma Afghanistan. Wannan ta sa sun tsani Turawa, sun tsani Amerikawa, domin suna kallon su kafirai kuma a shirye suke su yaƙe su. A gefe guda kuma sun tsani 'yan uwansu Musulmi 'yan Shi'a, sun ana koya musu tsanar 'yan uwansu na makota, wato Hindu, ina nufin Indiyawa. Kowanne za mu ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya bayani a kansa. An koya musu ƙin jinin Turawa da Amerikawa. Me ya amfanin koya musu hakan? An koya musu wannan ne domin su taso da ƙin Amurka, yaƙar Amurka, kuma ana ba su umarnin yin ta'addanci. An yi wannan ne domin ɓata sunan wannan addini. Za ku ga duk tutocinsu akwai la ilaha illallahu a jiki, akwai Muhammadun Rasulullahi a jiki. Ana son a nuna wa mutanen duniya cewa ga fuskar Musulmi, ga kalar yadda Musulunci yake. A gefe guda kuma Amurka ta samu cikakken iko da 'yanci na yaƙar Musulmi ta hanyar amfani da wannan munana Musulmi wanda asali ita Amurkan ita ce ta ƙirƙire su. Idan mun duba rahoton Doge wanda ya fita ranar 21 ga watan Fabrairun shekarar 2025 ɗin nan, sun tona asirin yadda ake kashe sojan Amurka a Afghanistan. Idan sojan Amurka ya yi nasarar kashe wani ɗan Taliban, to akwai kuɗaɗe da ake biya na diyya. Amurka na ɗaukar kuɗaɗenta na biyan diyyar ɗan Taliban da aka kashe, da ɗaukar nauyin ilimin 'ya'yansa da maƙudan kuɗaɗe masu yawan gaske. Yayin da aka ga hukumar USAID tsamo-tsamo tana tallafawa da kuɗaɗe da kuma makamai wa 'yan ta'addan nan, duka daga hannun dai Amurkan ne. Kun ga kenan duka ƙirƙirar waɗannan makarantu da suke koyar da wannan aƙidu gaba ɗaya, kafirtawa, mushirkantawa da kallon kai kaɗai ne akan daidai, ragowar kowa batattu ne. Wannan shiri ne na Isra'ila da kuma Mossad tare da haɗin gwiwar munafukan Larabawan nan. Manufofin fa suna da yawa, zan ɗan takaita a nan ne, idan mun ci gaba wani abin zai fito da kansa, ba sai na fasa shi ba. Ƙin jinin Hindu kuma, ma'ana anti Hindu, ana ƙin jinin Indiyawa da aka sawa mutanen Pakistan. Kun ga shi ma koya musu ake yi, a koya musu yadda za su ƙi su, koya musu cewa fa da sunan Musulunci za su yi wannan, su riƙa zuwa suna sa bom, suna ta'addanci a cikin al'umma. Wannan sun taimaka gurin hura wutar ƙiyayyar da ke tsakanin Pakistan da kuma India. A gefe guda kuma wannan rashin jituwa zai taimaka musu, domin mutukar aka ce India da Pakistan, Afghanistan, wayannan ƙasashe guda uku suna da ƙarfi iri ɗaya da yanayinsu, ba za su gagarar da ba za a iya fasa su ba. Shi yasa sai aka yi abin da ake ce da shi divide and rule, mu raba su don mu shugabance su. An raba Pakistan da Afghanistan, an raba Pakistan da India, kowanne ta hannun ta'addanci. Kuma ta hannun wayannan madrasas ɗin ake ɗaukar mutane ake koyar da su ta'addanci, a koya musu ƙin Turawa, a koya musu ƙin Amerikawa, a koya musu ƙin 'yan uwansu 'yan Indiya, sannan a koya musu kuma ƙin 'yan Shi'a. Manufa ta uku shine ƙin 'yan Shi'a. Koya musu ƙin 'yan Shi'a da aka yi, 'yan uwa, shi ma manufa ce wacce na ba da labarin ta a farko a wancan karatun da na faɗa cewa Pakistan an mallaka mata makamin nukiliya ne saboda a hari ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da shi. Shi yasa ake koyar da su yadda ake tsana da ƙin 'yan Shi'a, kamar yadda muka gani kwanakin baya sun samu dama sun shigo ƙasar Pakistan, wani yanki da 'yan Shi'a suke, suka ta yanka su. Wannan shine tsananin gaba da ƙiyayyar da aka wulla musu domin biyan bukatunsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Al'amura fa suna fitowa cewa, yan uwa, duka rabe-raben kawunan nan da kuke kallon su shirya shi ake yi, kamar yadda na sha faɗa mana cewa, yan uwa, mu haɗa kanmu. Wallahi rabe-raben kawunan nan Raba mu ake yi, kuma ɗaukar nauyin rabuwar mu ake yi. Kuma mutukar za mu haɗu, to dukkanin matsalolin mu za su warware. In mun ci gaba da rarrabuwa, to za mu fuskanci kaskanci fiye da wanda muke kallon sa a yanzu. Duk masifar da muke ganin ta a kanmu, mutukar ba mu samu da haɗin kan nan ba, wallahi za mu wulaƙantan da ya tafi haka. Bari mu ci gaba, yan uwa. Press report: Pakistani government claims that 10% of all Pakistani school children attend madrasas and that 10% of madrasas have link to militant group. Kafafen yada labaran kasar ko wasu majiyoyi sun bayyana cewa ita kanta gwamnatin ta Pakistan ta da alkaliman cewa kaso 10 na daukacin yaran da suka halarci makaranta a kasar baki daya, to sun halarci wannan makaranta ta madrasas. Kaso 10 adadin suka halarci wannan makaranta ta madrasas suna da alaka da wasu kungiyoyi na soji na ta'addanci. Gwamnatin ta kara da cewa the programs that do nothing but prepare youngsters to be fundamentalists and to be terrorists. Gwamnatin ta kara da cewa irin wannan program da ake shiryawa ba abin da yake kara nuna wa yara illa ya mayar da su 'yan gwagwarmaya, daga nan kuma ya mayar da su 'yan ta'adda. There are many madrasas which are involved in militancy and extremism. Saboda haka akwai da yawa daga cikin waɗannan makarantu wayanda kai tsaye suna da alaka da harkar ta'addancin aikin soji da kuma tsanani a cikin addini, wato extremism, ko mu ce 'yan takfir, 'yan kafirtawa, 'yan masharkantawa. A sizable portion of these madrasas are financed and operated by Pakistani Islamic political parties such as Jama'a Ulama al-Islam, JUI, which closely linked to the Taliban. Rahoto ya kara da cewa kaso mafi tsoka na wayannan makarantu ana ɗaukar nauyinsu ta ɓangaren kuɗaɗe da kuma aiwatar da su ne ta hannun manyan 'yan siyasa a ƙasar ta Pakistan, musamman wannan babbar jam'iyya mai suna Jama'atu Ulama'u Islam, wato JUI, wacce ƙungiya ce ko jam'iyya ce wacce take da alaƙa ta kud da kud da ƙungiyar Taliban, as well as by Pakistani expatriate and other unknown foreign entities, many in Saudi Arabia. Sannan akwai wasu ɓoyayyun hannaye na ƙasashen waje waɗanda suke ɗaukar nauyin waɗannan al'amura. Da yawa daga cikin waɗannan hannaye ko ƙungiyoyi sun fito ne daga ƙasar Saudi Arabia. Rahoton ya ci gaba da cewa up to two-thirds of Pakistani seminaries are run by the Deobandi sect, known for its traditionally anti-Shia sentiment, and in some instances linked to the Sipah Sahaba, a Sunni terrorist group. Some senior members of the JUI reportedly have been linked to several US designated foreign terrorist organization. La hawla wala quwwata illa billah. Rahoto ya kara da cewa sama da kaso 2 cikin 3 na wa'anda ake koyarwa a irin wa'annan makarantu ana ɗora su ne cikin ƙungiyar nan ta ta'addanci mai suna Deobandi Sect, wanda ta fi ƙaurin suna akan al'adarta ta ƙin jinin 'yan Shi'a. Dama na faɗa muku cewa ko sun faɗi cewa dama akwai wa'anda ake koya musu ƙin jinin 'yan Shi'a. Kun ga ma shi adadin da suka ba wannan yanki ya fi komai yawa, tunda sun ce da kansu sama da kaso 2 cikin 3 an gina su ne kan wannan aiki. Kun ga kenan ina ce he da kwatar 'yan Shi'a ta duniya? Kun ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran ce fa. Nan san yana fitowa, yan uwa, kun gane shi? Kun gane Iran ake nufi da duka wannan ta'addancin? Allahu akbar. Mu je zuwa. Suka ci gaba da cewa akwai kuma wasu 'yan ta'addan dai wanda suke da alaka da wani movement na ta'addanci wanda suke kiran shi da suna Sifahis Sahaba, ma'ana tsarkake sahabbai. Ita ma wannan kungiya ce ta ta'addanci a ƙasar Afghanistan da kuma Pakistan. Sunansu kenan Sifahis Sahaba. Su suna tsarkake sahabbai ne. Wannan ta ba su damar kwaran yadda jinayen 'yan Shi'a. Kuma rahoto ya kara da cewa some senior members of the JUI reportedly have been linked to the several US designated foreign terrorist organization. Da yawa daga cikin jagororin waɗannan ƙungiyoyi guda uku, Deobandi da kuma ita Sifahis Sahaba ɗin, rahoton ya ci gaba da cewa suna da alaƙa mai kyau da da yawa daga cikin ƙungiyoyin da Amurka ta ƙaddara su a matsayin manya-manyan ƙungiyoyin 'yan ta'addanci na duniya, wato FTOs, Foreign Terrorist Organization. Saboda haka wannan ya zama wata cikakkiyar damar shigowar Amurka da ƙungiyoyinta domin wai yanzu a zo a nuna wa duniya Amurka na yaƙar wa'annan 'yan ta'addan ne. Allahu akbar. Sun zo da wani policy da suke ce da shi ESR, Education Sector Reform, inda suka shigo da sabbin kwasa-kwasai da kuma ɗura kuɗaɗe. Wannan ya zai musu cikakkiyar dama ta sa ido akan kowane ɓangare tare da tabbatar da game ɗin ya tafiya yadda ya kamata. Sun yi ƙoƙarin dawo da su kan tsarin secular, ma'ana tsarin da ake ce da secular shine tsarin da babu tasirin ko koyarwar da babu tasirin addini a cikinta. Shi ma wannan akwai hikimar hakan. Ana son kuma a ƙiri waɗanda su kuma Yahudawa za su zama zalla, ba su da ilimin addini ko kaɗan, ba su da abin kallo in ba Turawa ba da wayewar Turawa. Don kun haɗa wayannan shine an yi wayancan shekarun ana ɗura kuɗaɗe, sai da aka mayar da miliyoyin mutane, aka jefa musu tsanar Amurka, Turawa da kowane ɓangare, da 'yan Shi'a da 'yan makota duka. Yanzu kuma an zo ana ƙoƙarin ƙyanƙyasar wasu waɗanda su kuma ba su da abin so sai Turawan. Kun ga kenan Amurka za ta iya kwashe kayan ta gurin domin ta haɗa bam a cikin gida. Za a ci gaba da gabzawa tsakanin wayancan 'yan ta'adda da wayannan sabbin ƙyanƙyasar Yahudawa. Za a ci gaba da haɗa masifa, wannan suna kashe wayannan, wayannan suna kashe wayannan. Dama wayannan yaran su ne, su ma wayancan yaran su ne. Za su ba su duk abin da za su ba su. Musulmi yana kashe musulmi da sunan yana bin Allah, a gefe guda kuma Yahudawa ne da munafikan Larabawa suke yin game din. The U.S. Agency for International Development, USAID, is implementing a 5 years, $100 million bilateral agreement signed in 2002 to increase access of quality education throughout Pakistan. Hukumar ba da tallafi ta ƙasa da ƙasa da ke ƙasar ta Amurka, wato USAID, ta sanya hannu a shekarar 2002 akan yarjejeniya da ba da agaji na yadda za a taimaka wurin bunƙasa harkar samar da ilimi. Kwantaragin ta kai ta miliyan 100. USAID ɗin dai tana zuba dala miliyan 77.7 a duk shekara domin tabbatar da cewa project ɗinsu mai suna Education Sector Reform Assistance, wato ESRA, ya tafi yadda ya kamata. In this project, USAID contracted with the North Carolina-based Research Triangle Institute to strengthening education policy and planning. USAID ɗin ta ƙara sanya kwantaragi tsakaninta da cibiyar bincike ta North Carolina don tsarawa kuma ƙarfafa yadda za a iya gudanar da wannan aiki. Yan uwa, zan takaita a nan saboda kar abin ya tsayi da yawa, amma dai babban abin lura a nan shine, kun ga dai kafin a shigo da zummar tallafawa ƙasar ta Pakistani, akwai madrasas ɗin nan dubunnai, sun ce sama da 10,000, waɗanda su ne suke yin wannan aiki na ƙoƙarin yada tsauri a cikin addini, abin da ake kiran shi da suna extremism. Kuma da yawansu suna da alaƙa da ƙungiyoyin ta'addanci. Tun yara suna ƙananu ake koya musu ta'addanci, ake koya musu ƙin Amerika, ake koya musu ƙin Turawan Yamma, ake koya musu ƙin 'yan uwansu Indiyawa, ko in ce makotansu Indiyawa, sannan ake koya musu ƙin wato mabiya mazhabin Shi'a, wanda rahoton ya nuna cewa fiye da 2/3 na wannan adadi ma gaba ɗaya suna tafiya ne wurin aƙida ƙin Shi'a ta hanyar amfani da wani ko wata ƙungiyar ta'addanci ta musamman mai suna Sipah-e Sahaba ko Sifahis Sahaba, masu rajin kare sahabbai. Da wannan ake amfani don a rarraba kawuna, a kwaran yadda jinayen musulmi. Saboda haka na za mu mayar da hankali akan waɗannan madrasa su ɗin. Su ma a karo na gaba za mu kawo rahoto na musamman a kansu: wa ya kafa su, me yake koyarwa, wa yake ɗaukar nauyin su, a ina suke, me manufar yin su, ya za a yi mu gane su. Shi ma dai wannan rahoto ba ni ne kire shi ba, wanda za mu shiga kansa rahoto ne mai suna Islamic Religious Schools Madrasas Background, wanda Christopher M. Blanchard ya rubuta ya tsara ƙarƙashin wannan agency, ƙarƙashin wannan hukuma, ƙarƙashin wannan majalisa mai suna Congressional Research Services. An buga rahoton ranar 23 ga watan Januwari shekara ta 2008. Shine karatunmu na gaba wanda za mu tono zancen, za mu tono maganar madrasa tsinna. Insha Allah yan uwa, komai zai fito muku fili tarwai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nurul Haq, the light of truth, hasken gaskiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dr. Abba Albashir.